A cikin wannan littafi inda muke magana akan azkarul istiftah, abinda mutum yake yi lokacin da ya zo buɗe sallah, sawa'un sallar farilla ko sallar nafila. Azkarul istiftah ba wai kawai a sallar farilla ba, ko sallar nafila ana yi mata azkarul istiftah. Muna cikin hadisi na ƙarshe, hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi cikin dare sallah, ya zo buɗe sallar sai kan faɗi wannan addu'a ko wannan zikiri: Allahumma lakal hamdu anta nurus samawati wal ardi wa man fihinna, wa lakal hamdu anta qayyamus samawati ko qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna, wa lakal hamdu anta rabbus samawati wal ardi wa man fihinna, wa lakal hamdu anta al haqqu wa wa'duka al haqqu wa qawluka al haqqu wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت إلهي لا إله إلا أنت. Domin fassarar wannan azkar har zuwa faɗarsa inda ya ce wal jannatu haqqun wan naru haqq wan nabiyuna haqq, annabawa gaskiya ne, wa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama haqqun, Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ma gaskiya ne. Annabawa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa cikin halittunsa, cikin bayinsa, ya aiko su zuwa ga mutane domin su isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji ya ba su kamala, ya ba su tsafta da tsarki, suka kuma isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala ba tare da sun ɓoye komai ba, suka koma ga Allah subhanahu wata'ala, Allah yana mai yarda da su. Waɗannan annabawa tabbas annabcin su gaskiya ne, shine ma'ana wan nabiyuna haqqun, annabawa gaskiya ne, ma'ana annabcin su gaskiya ne, abinda suka zo da shi daga Allah subhanahu wata'ala gaskiya ne, faɗar su cewa su annabawa ne gaskiya ne. Babu wanda zai zama ya zama mumini face sai ya yarda da dukkan annabawan Allah subhanahu wata'ala. Wanda ya karyata annabi ɗaya, to ya karyata duka annabawan Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Allah ce kadzabat qaumu Nuhin al-mursalin, mutanen Annabi Nuhu sun karyata manzanni. Ka duba gabanin Annabi Nuhu alaihi salam, Allah bai aiko da wani manzo ba. To amma an ce sun karyata manzanni, kai ka ce akwai wasu manzanni da suka gabace su, da suka gabaci Annabi Nuhu da suka karyata. Wannan yana nuna cewa karyata Annabi Nuhu kadai daidai yake da karyata duk annabawan da aka aiko bayansa. Dukkan sauran annabawan da suka zo bayan Annabi Nuhu alaihi salam kamar wato sun karyata su ne, duk da ba su yi zamani da su ba. To haka nan wanda ya karyata ɗaya daga cikin annabawa yake a musulunci. A musulunci shi yasa imanin Bayahude, duk da cewa ya yi imani da duka annabawan Allah da Allah aiko, imaninsa bai cika ba, saboda bai imani da Annabi Isa ba, bai imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Da haka bai zama mumini ba, ko da ko ya yi imani da Annabi Musa alaihi salam da annabawan da suka gabaci Annabi Musa. Haka nan imanin a Kirista ko Nasara shi ma bai cika ba, bai zama imani ba cikakke, saboda ko da kuwa ya yi imani da dukkan annabawa tun daga Annabi Isa da annabawan da suka gabace shi, kasancewa bai yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya zama imaninsa ba zai amfane shi ba. Saboda haka sai mutum ya tabbatar da gaskiyar annabawa duka sannan yake zama mumini. Wannan shi yake nuna kamalar wannan addini na musulunci, shine addinin da baya da gibi ta ko'ina. Saboda haka a cikin imanin mumini musulmi babu gibi, da haka ya yi imani da dukkan annabawa. Babu wani annabi da za a ce a musulunci ba a girmama shi ko ba a ɗauke shi da daraja ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi kansa cewa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqqun. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin annabawa. In aka ambaci annabawa aka ce gaskiya ne, shi ya shiga ciki. To amma sai aka ƙara ambatan shi shi kadai domin Nuna matsayinsa da darajarsa a cikin annabawa. Wato ba a bar shi a cikin dububin annabawa da dandazansu ba, sai aka ware shi shi kadai aka yi magana a kansa cewa Muhammadun haqqun, dan a nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da wasu sifofi na musamman waɗanda babu wani annabi da ya sifanta da shi. Allah ya yi mishi abin da bai yi wa kowane irin, ya yi mishi abubuwan da bai yi wa sauran annabawa ba. Saboda ka keɓance shi yana nuna matsayinsa da girman darajarsa a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan mu duba mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yayi abin da ake kira Tajrid, tajridu zat. Annabi shi ke magana, amma bai ce wa ana haqqun ba. Ai magana sa ce, shi aka ji yana faɗa, ya ji shi yana cewa Allahumma lakal hamdu wa ai da ya ce cewa ana haqqun ko to sai ya nuna kamar Muhammadu din ma wani ne ba shi ba. Wannan shine tajridu zat, kamar ya cire kansa, kamar yanzu yana wannan duk dan a ƙara tabbatar maka da annabcin ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mubalaga ne fi isbati nubuwatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a tahiya, in yana tahiya cewa yake assalamu alayka ayyuhan nabi, ba ce assalamu alayya, ba ya ce assalamu alayya ayyuhan nabi ko assalamu alayya ana nabi, ya ce ai kaina nake wa sallama. A'a, sai ya maida kamar shi ma wani abu yake bi, wata doka ce kawai yake bi. Saboda assalamu alayka ayyuhan nabi. Shi yasa sahabbai suka ci gaba da koyar da ita tahiya da wannan sigar, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi, hadisin Umar Ibn al-Khattab, duk da cewa akwai hadisin da Ibn Mas'ud da hadisin Aisha suke nuna cewa bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun riƙa cewa assalamu ala nabi. To amma wannan ba shi ke kore assalamu alayka din ba, an ci gaba da faɗar assalamu alayka din shi ma. An samu sahabbai sun ci gaba da koyar da tahiyar da wannan sigar. To da shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi kansa in yana tahiyar assalamu alayka din yake cewa, ba alan nabi din ba, ba alayya yake cewa ba. To nan ya ce wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam haqqun was sa'atu haqqun, alqiyama gaskiya ne, wato tashin alqiyama gaskiya ne. As-sa'a da larabci qit'atun min az-zaman, wani dan yanki na lokaci, amma a nan ana nufin lokacin da Allah subhanahu wata'ala zai rushe duniya gaba ɗaya, zamana an canza ƙasa da wata ƙasar, an canza sama, yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ardi was samawat. To wannan lokacin shi ake cewa sa'a. Allah zai fitar da mutane ya yi musu hisabi, dan aljanna ya tafi aljanna, Allah ka sa muna ciki, dan wuta ya tafi wuta, Allah ka tsare mu. To wannan ita ce as-sa'a. To wannan gaskiya ne, tabbas ce tana tafi. Sannan ya ce Allahumma laka aslamtu, ya Allah gare ka na miƙa wuya, wa bika amantu, wato gare ka na miƙa wuya na sallama, wa bika amantu, gare ka kawai da kai na yi imani, to kai na yi imani, kai na gaskata, wa alaika tawakkaltu, kuma gare ka na dogara, ko gare ka kadai na dogara, ma'ana na mayar da al'amari na gaba ɗaya, duna liltifati ila al-asbab al-adiyya, ba tare da yana duba zuwa ga wasu asbab ba. Komai yana da sababi, to amma dogaro ga Allah subhanahu wata'ala yana nufin kakka dora wa wannan sababin tasiri, ka ɗauka cewa shi zai yi maka, in ka zo da sababin kawai ka samu abin da kake so. A'a, shi sababi shari'a ce ta ce ka riƙe sababi. Akwai al-asbabul kauniyya, akwai al-qadariyya, akwai al-asbabul shar'iyya. Asbabul kauniyya al-qadariyya su ne abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya hukunta cewa duk wanda ya riƙe kaza ko yayi kaza to zai haifar da kaza. Kamar misali a ce wanda duk ya sa hannunsa a wuta zai ƙone, sabab ne na samun kuna din yayin da zaka sa hannunka a cikin wuta, in ka taba kankara zaka ji sanyi. Wannan sabab ne kauni qadari. In Allah ya ga dama sai ya sa abin ya ki aiki, kamar yadda ya sa wuta ta ki kona Annabi Ibrahim, duk ga ta wutar ce gadan gadan an fura ta, amma Allah ce kullu ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Saboda haka gashi an samu sabab din, lakin takhallafa al-musabbab. Saboda shi sabab Ubangiji yana sa shi, amma in ya ga dama sai ya daƙile sababin ya ki aiki. Ai ikon Allah ne subhanahu wataala.
Sauraka al-imanu bil asbab ila, wato mutum yayi imani da sababi har ya riƙa ganin cewa sababin shine ke sa komai. Wannan yana, wato yana da tangarda, yana da matsala a cikin harkar tauhidi, tangarda a harkar tauhidi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mutumin da ba shi da lafiya ya ci abinci, ya nemi magani ya sha dan Allah ya ba shi lafiya, amma ba wannan maganin shi karan kansa shine samun lafiyar ba. Ana iya sha kuma a samu lafiyar ba. Da yawa wani ya yi rashin lafiya ya sha magani ya warke, wani kuma ya sha ya yi irin wannan rashin lafiyar amma ya sha irin wannan maganin bai warke ba. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfi. Shi in na yi rashin lafiya shi yake warkar da ni. To saboda shi kadai ne yake warkar da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah huwa tabib, Allah shine likita na hakika. Saboda shi likita sabab ne, amma ba shi yake ba da lafiya ba. To yadda da wannan sabab yana daga cikin abin da shari'a ta umarce mu bi. Saboda ta umarce mu in muna neman abu mu bi hanyar da ake bi a samu abu, amma kada mu cire dogaran mu ga Allah subhanahu wataala. Sanya dogaran mu cewa Ubangiji kuma shi ke yin komai, shi ke da iko da wannan sababin. In ya ga dama sababin ya amfani, in ya ga dama kuma na iya riƙe sababin. Gashi ka yi amfani da shi, ka bi ta hanyar sababin, amma kuma Ubangiji bai so sababin ya tasiri ba. To shi tawakkali shine ka riƙe sabab, al-akhdhu bil asbab ma tafwid al-amr ila Allah. Wannan shi ake kira tawakkali. Ka riƙe sababi amma ka mai da al'amari ga Allah, ka mai da al'amari ga Allah. Ka fita nema amma ka ɗauka Allah shine mai azurtawa. Ka je ka nemi halal duk inda ake nema, ka yi fafutuka, ka shiga ka fita, ka nemi halal ɗinka, amma a ranka ka riƙa ɗaukan cewa inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Ka riƙa jin wannan a ranka cewa Allah shine mai ba da arziki, ba zafin neman ka zai sa ka samu ba. So wannan shine abin da ake cewa tawakkali. Ba a yadda ka ƙi nema ba ka ce ai Allah ya riga ya raba ya ba kowa, saboda haka abin yana na rubuce a Lauhul Mahfuz, ko ban nema ba zai zo ya same ni inda nake. Wannan baya daga cikin koyarwar musulunci. So ka tashi ka tabuka, sannan kuma sai ka mai da al'amari kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shine ma'anar tawakkali, cewa alaihi tawakkaltu, gare shi kadai na dogara. Wa ilaika anabtu, gare ka na mayar da al'amari na. Wato al'inaba shine mutum ya mayar da al'amarinsa gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wataala ta hanyar soyayyarsa da kaskantar da kansa da biyayyarsa ga Allah subhanahu wataala. Wa bika khasamtu, kuma da kai ne na yi husuma ko na yi jayayya, ma'ana da hujjar da ka bani da ita ce zan yi husuma ko in yi jayayya da dukkan wani wanda yake kinka ko yake kin gaskiyar da ka aiko annaba da ita. Allah subhanahu wataala shine yake da mallakar hujjoji na gaskiya, ce lahu da'watul haqq, shike da hujjoji na gaskiya wanda idan mutum ya riƙe su shine zai yi nasara ko zai tabbatar da gaskiyar da ake husuma da ita. Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa da hujjoji. Hujjojin nan akwai hujjojin da suka zo suka yi bayanin su na ayoyi, akwai kuma hujjoji waɗanda ɗan adam zai karanta ta hanyar gani da ji, wato al-ayatul kauniyya, sama da ƙasa da sauransu. Wannan duka Allah subhanahu wataala shi ya hore waɗannan hujjoji domin tabbatar da gaskiya. To wa bika khasamtu, ma'ana da waɗannan hujjojin da waɗannan ayoyin da ka bayar ka bayyana da su nake jayayya, wato nake kafa hujja da su yayin jayayya. Wa ilaika hakamtu, kuma zuwa gare ka nake kai hukunci, wato bana kai hukunci ga wani ba kai ba, kamar yadda yake faruwa na kai hukunci zuwa ga bokaye ko zuwa ga waɗanda za su yi hukunci da wani ba abu ba Allah ba. Ce kai zuwa gare ka zan kai hukunci yayin da duk wani abu ya faru, to da hukuncinka na yi imani da shi na yadda. Faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, ka gafarta min abin da na gabatar da abin da na jinkirtar. Abinda na gabatar shine laifin da ya riga ya gabata, mutum ya riga ya yi shi. Wa ma akhartu, laifin da bai yi ba, amma kasancewarsa dan adam ne ba zai wofinta daga yin laifi ba, saboda yana iya yin laifi nan gaba, wataƙila ya sani ko bai sani ba. To yana neman Ubangiji ya gafarta masa laifin da ya yi, in kuma har Allah ya kaddara faruwar laifi tare da shi, shi ma ya gafarta masa. Wa ma asrartu wa ma a'lantu, da wanda na yi a ɓoye da wanda na yi a bayyane, wato da laifina na fili na ɓoye, laifina na fili. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗar wannan da cewa Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba wanda yake gabata ne ga saban Allah ba, ba wanda yake yin saba wa Allah subhanahu wataala a ɓoye ko a fili, ba wanda yake yin wannan ba ne. Kuma Allah ya riga ya gafarta masa, koda ya faru din ma ya ce ya yafe masa. Amma duk da haka yana wannan addu'ar domin ya na farko domin tawalu'u ga Allah subhanahu wataala da sanin girman Allah subhanahu wataala, domin yin wannan addu'ar ita karan kanta ya nuna cewa shi zai iya yin laifi, Allah ya yafe masa, alama ce ta ganin girman da yake wa Allah subhanahu wataala. Yana ganin girman Allah subhanahu wataala ta yadda baya jin cewa ai shi tunda ya riga ya samu wannan tsarki to shikenan baya buƙatar komai kuma a gurin Allah. Ba haka ba ne. Yau da a ce ɗayan mu zai samu irin wannan wato amincewar gurin wani mai iko, a ce kawai ka gawa ne, tsakanina da kai babu tuhuma, babu komai, je ka kai abin da kake so, na yafe maka, in kayi da wanda baka yi duk na yafe maka. To a irin ɗabi'a tamu ta ɗan adam, mutum ya samu irin wannan sai ya zarme, sai ya zarme. Ko a cikin harkar aikin gwamnati ana ga irin wannan. Idan shugaba ya amince da wani, ya ba shi yardarsa, ya ga cewa ya zama shafaffe da mai, to sai ka ga yana ta tsiya ta ku, ya cakumi wannan, ya cafki wancan, ya make wancan, saboda ya san ba wanda ya isa ya masa magana. In an kai karansa ma gaba, ce ai wannan kan ma ka je ka yi magana a kansa, ce ai wannan ko kai ma ba zai saurare in dai wannan ne, sai dai ka hakura. To sai taɓarna, ba zai ji cewa ai ya kamata ya ci gaba da nuna tsantar da kansa ba. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin shi da Ubangiji ba haka ba ne. Duk wannan matsayi da duk girma da Allah subhanahu wataala ya bashi, cike yake da tsoron Allah. Na cewa na fi ku tsoron Allah, na fi ku kiyaye dokokin Allah. Matsayin da ya samu bai sa ya rage ba. To haka sahabbansa suka kwaikwayi wannan ɗabi'a daga wajensa. Duk da albishir da aka yi musu da aljanna bai sa shi kenan sun saki jiki ba, kuma mutum ya shiga ya yi ta homa sai da ya ga dama. A'a, sukan zauna cike da tsoron Allah fiye da ma wanda bai samu wannan shaidar ba. To shine nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan domin tawalu'u ga Allah subhanahu wataala da bayyana girman Allah subhanahu wataala, sannan kuma abu na biyu don koyar da al'ummarsa, ya koya wa al'ummarsa irin wannan addu'a dan su riƙa yi. Ce faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu. A cikin wata riwaya ta Ibn Jurayj an Sulaiman ibn Bilal ibn al-Mu'tamir ya zo da wa ma anta a'lamu bihi minni, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir, wa ma anta a'lamu bihi minni, da abin da ka fi ni sanin sa. Anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir, kai ne mai gaddamarwa, kai ne mai jinkir, kai ne mai gabatarwa, kai ne mai jinkirtarwa. Wato kai ne wanda zaka sa mutum ya ƙara gaba, kuma in ka ga dama ka da shi baya. Ko kuma anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir, kamar ishara ce zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kasancewarsa shine gaba gaba a lahira. Al-muqaddam fi al-akhirah shine gaba, kowa yana bayansa, duk da cewa shine a baya wajen aiki a duniya, a wajen aiko annabawa shine ya zo a ƙarshe, amma an ashe lahira kuma shine al-muqaddam. To Allah shine mai yi masa wannan, shine yayi masa wannan. To haka nan Allah subhanahu wataala shi ke tura kowa gaba, shi kuma ke bar kowa ya koma baya. Wannan duk aikin Allah ne subhanahu wataala. Ce anta ilahi la ilaha illa anta, kai ne abin bautawa ta na gaskiya, babu abin bauta da gaskiya sai kai. To wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yi lokacin da ya tashi zai yi sallah fi jawfin laili, a cikin dare. To sai fasli, al-fasl al-hadi ashar, fasli na 11, shine yake cewa fi zikirin ruku'i was sujudi, wajen zikirin ruku'u da sujjada, wal fasli bainahuma, da rabe tsakaninsu, wa bainas sajdataini, da kuma sujjada biyu, tsakanin sujjada biyu. Fi sunan al-arba'ati an Hudhaifah radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu.
Idza raka'a subhana rabbiyal azim thalatha marrat, wa idza sajada qala subhana rabbiyal a'la thalatha marrat. Ya zo a cikin sunan al-arba'a, littafan sunan al-arba'a, sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah kenan, an Huzaifata, daga Huzaifa radiyallahu anhu, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yaqulu idza raka'a, yana cewa idan ya ruku'u, subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na mai girma, thalatha marrat, ya faɗa ka sau uku, subhana rabbiyal azim. Wa idza sajada, haka nan in yi sujada, qala subhana rabbiyal a'la thalatha marrat, ya faɗa haka sau uku. A wani hadisi na Huzaifa yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Sahih Muslim, hadisi ne dogo da ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya karanta Bakara, bayan ya gama Bakara ya karanta Suratul Nisa'i, ya karanta Ali Imran da sujada abin nan a raka farko. Sannan da ya ruku'u ya ji shi yana faɗar haka, da ya sujjada ya ruku'u ya daɗe kuma yana ruku'u kusan daidai da tsayuwar da ya yi ko kusa da tsayuwar da ya yi, sannan ya ɗago ya yi kusa da ruku'unsa, sannan ya sake yin sujjada, ya tafi sujjada kusa da tsayuwarsa, haka dai har ya gama sallar. To a lokacin da ya ji wannan addu'a, ya ji wannan tasbihi, yana cikin Sahih Muslim. Abu Dawud ya fitar da shi, haka nan Tirmidhi, haka nan Imamun Nasa'i. Imamun Nasa'i shi ma ya fitar da wannan hadisi. Tirmidhi yana cewa hadisi ne hasan sahih, hadisi ne sahihi, amma a waɗannan gurin waɗannan masu ruwaya guda uku, Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi, ko mu ce guda hudun duka, da ukun da shi ya faɗa cikin uku, cikin hudun da ya faɗa mutum uku, babu wannan ƙaidi na sau uku, babu salata marrat, babu salata marrat. Salata marrat bata zo ba sai a ruwayar Nasa'i, afwan, sai a ruwayar Ibn Majah. A ruwayar Ibn Majah ita ce kawai ta zo da salata marrat, amma sauran ruwayoyin duka babu ƙaidin sau uku. Ita kuma ruwayar Ibn Majah tana da rauni, a cikin sanadinta akwai Ibn Lahi'a, Abdullahi Ibn Lahi'a, wanda mai rauni ne. Sannan a cikin sanadinta akwai Abul Azhar, wani shi kuma mashhur ne wanda ba a san shi waye ba. Saboda ka sanadin wannan da cikin as-sunan arba'a ruwayar Huzaifa babu wannan thalatha marrat din. Akwai Ibn Khuzaima ya fitar da ita ta wata fuska daban, hadisin Huzaifa din ta wata fuska daban. Haka nan Ad-Daraqutni shi ma ya fitar da ita, ya fitar da wannan hadisi ta wata fuska daban da wannan ƙarin, amma shi ma isnadinsa yana da rauni. Wannan taqyidi da thalatha marrat ya zo a ruwayoyi daban, wasu ruwayoyi daban, hadisin wasu jama'a daga cikin sahabbai ta hanyoyi wanda duk suna da magana akai. Duk hanyoyin zaka samu kowace hanya akwai magana akai akanta, wanda wasu malamai suka tabbatar da ruwayar, suka ce za a iya kai shi matsayin hasan li ghairihi bi majmu'i turuqihi, ga wanda suka san ilimin hadisi. Idan hanyoyi suka yi yawa kuma su tsananta ba, hanyoyin hadisi suka yawaita, raunin su bai tsananta ba, to ana kai hadisi hasan li ghairihi. Shi yasa Ibnu Hajar a cikin Nata'ijul Afkar ya hassana wannan ruwaya, wato da qaidin salasa marrat. Za mu ga bai ambaci wa bihamdihi ba. Za mu ga subhana rabbiyal azim ne kawai, amma ba wa bihamdihi. A wannan ruwayar bai zo da wa bihamdihi ba a waɗannan ruwayoyin da ya ambata. Amma Abu Dawud ya kawo shi ta wasu hanyoyi da wa bihamdihi, wanda wannan wa bihamdihi din Abu Dawud da ya kawo shi hadisin Uqba ibn Amir, sai yake cewa wannan ƙarin wa bihamdihi, ziyadatu wa bihamdihi laysat mahfuza, ma'ana bata tabbata ba a isnadin. Shi yasa sai ya zama na malamai sun yi saɓani wajen tabbatar da wannan ƙarin wa bihamdihi a cikin tasbihin ruku'u da tasbihin sujada. Wasu da yawa sun dubi yawan ruwayoyin da aka yi ba su zo da wa bihamdihi ba. Da ruwayoyin da aka ruwaito a cikin hadisan sahabbai da dama, Hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman da hadisin Abdullahi dan Mas'ud da hadisin Uqba ibn Amir, duk an ruwaito shi, amma babu a yawancin ruwayoyinsu da suka tabbata da gare su babu ziyadar wa bihamdihi. Akwai ruwayar Ad-Daraqutni da Al-Bazzar da ta zo ta hanyar wani da ake kira Muhammad ibn Abi Layla, Hafs ibn Ghiyath an Muhammad ibn Abi Layla an Sha'bi an Sila, cewa suna fadar alhamdu, suna fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu fi ruku'ihi subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wa yaqulu fi sujudihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. To ta wannan shi ma na isnadin malamai sun illanta shi saboda shi Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla, shi Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Layla da dama daga cikin malaman hadisi sun raunana shi. Saboda da wannan kuma illa ce shi Bazzar shi kansa ya raunana hadisin. Kuma duk yawanci waɗanda suka ruwaito hadisin Huzaifa ta hanya mafi inganci babu batun wannan ƙari, wanda shine abin da Abu Dawud ya ambata a cikin abin nan ɗinsa. Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Sifatu Salatin Nabi ko Aslu Sifati Salatin Nabi ya bibiyi ta wannan ziyada ɗin, inda ya tabbatar da ita bi turuqiha, bi kathrati turuqiha, bi majmu'i turuqiha, ta hanyoyi daban-daban, yace ana iya ɗaukan shi hadisi ne hasan li ghairihi. Akwai Imam Ahmad, an tambaye shi kamar da yake cikin Al-Mughni na Ibn Qudama, an tambaye shi kan subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, sai ya ce fala ba'as, babu laifi dan mutum ya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. An tambaye shi game da wannan, sai yake cewa abin nan Ahmad ibn Nasr al-Marwazi yake tambaye sa cewa to wanne ka fi so, wanne yafi baka sha'awa, a ce subhana rabbiyal azim ko a ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wanne ka fi so? Sai ya ce qad jaa hadha wa jaa hadha, wannan akwai wannan akwai wannan, wato akwai subhana rabbiyal azim akwai kuma subhana rabbiyal azim. Sai ya ce wa ma adfa'u minha shay'an, ba wanda zan iya turewa, zan iya tunkuɗewa, to kowanne ko wannan ko wannan. Sannan a wata ruwa ake tambayar sa me kake gani ga wanda yake ce arju Allah ya kuna bihi ba'as, fata na dai zan babu wani laifi a cikin yin hakan. To haka Imam Ahmad baya kore wato duka ruwayoyin, yana tabbatar da kowace ruwaya. Wannan hadisi kamar da kuka gani yana tabbatar da tasbihi a cikin ruku'u, to wanda ya ruku'u yayi tasbihi. A wannan tasbihi a cikin ruku'u kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi, ya zo a cikin hadisai daban-daban kamar yadda muka ambata, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisin Uqba ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu, duk sun ruwaito wannan tasbihi a cikin ruku'u. Ga hadisin Aisha nan shi ma zai zo nan gaba, subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Kaga shi ma ya zo da tahmidi din su, tasbihi da tahmidi a ciki. Akwai hadisin Uqba wanda ya shahara, ana yawanci littafan fiqh suna kawo shi, wanda yake cewa yana cikin Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad da Sunan Darimi, yake cewa lokacin da fadar Allah ta sauka fasabbih bismi rabbikal azim a cikin suratul Waqi'a, sai annabi ya ce ij'aluha fi ruku'ikum. Yayin da aka saukar da sabbih isma rabbikal a'la, sai ya ce ij'aluha fi sujudikum. Wannan ruwayar bata inganta ba, kamar da muka gaba, tana da illa. Amma dai tasbihi a sujjada a ruku'u ya tabbata, hakanan tasbihi a sujjada sun ya tabbata. Kuma malamai sun yi magana akan wannan kamar yadda za mu yi bayani. Imam Malik shi aka ruwaito daga wajensa yana ganin cewa babu wani abu da aka ce za a yi takamaimai a cikin ruku'u ko sujjada. A ce laisa fi haddun, laisa fi shay'un muhaddad, ba wani abu da aka yi takamaimai za a yi in an yi ruku'u ko an yi sujjada. Kawai dai buƙata hannunka ya kai kan gwiwar kai ka kama sosai, haka nan in ka tafi sujjada goshinka ya taba ƙasa sosai, shikenan ka gama abin da ake buƙata a sujjada ko a ruku'u. Sauran abubuwa duk da za ka yi wannan ganin gamanka ne, A cikin Mudawwana yake cewa qaulun nasi fi ruku'i subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wa fi sujudi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, wa fi sujudi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Yake cewa la a'rifuhu wa unkiruhu wa lam wa ankarahu wa lam yahudd fihi du'aan mawqutan. Imam Malik bai ce shi bai san wannan ba, kuma sannan ya nuna dai babu wata addu'a ko wani zikiri da aka sani aka kayyade. Sai ya ce walakin yumakkinu yadayhi min rukbatayhi fi ruku, abinda ake buƙata dai hannunsa ya kama gwiwoyinsa sosai a ruku'u, wa yumakkinu jabhatahu wa anfahu min al-ardi fi sujud, in yazo sujjada kuma hancinsa da goshinsa su taba ƙasa sosai. Walaysa lidhalika inda had, a gurin Maliku babu baya da wani haddi. Wa kana Malikun yakrahu ad-du'a fi ar-ruku'i wa la yara bihi ba'san fi sujud. Yana ganin makaruhi ne yin addu'a a ruku'u, amma babu laifi yin addu'a a sujjada. Malaman Malikiya sun fassara maganar Imamu Malik, tunda abu ne ya tabbata a sunna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Babu mamaki ruwaya ta zamba ta isa ga Imam Malik ba, ko kuma ta je masa amma ta hanyar da bata inganta ba, kamar yadda muke gani akwai wasu hanyoyi da aka ruwaito wasu ruwayoyi waɗanda ba su inganta ba. Tana yiwa ta haka ne, tana yiwa kuma yana nufin wani abu, kamar Ibn Rushd. Ibn Rushd yake cewa bai sani ba. Ibn Rushd al-Jadd, ba al-Hafid ba, Ibn Rushd mai Al-Bayan wa Tahsil, a cikin littafinsa Al-Bayan wa Tahsil da ya kawo ruwayan Malik, sai yake cewa qawluhu la a'rifu hadha ma'nahu la a'rifuhu min wajibati salah. Yayi tawilin maganar Imam Malik cewa da yace bai sani ba, yana nufin bai san shi cikin wajibin sallah ba, amma ba yana nufin babu shi a sallah ba. Yana cewa baya ganin cewa ya zama abu ne wanda yake wajibi ta yadda idan mutum bai yi ba za a ce sallarsa ta ɓaci, domin akwai wannan maganar daga wasu malamai wanda suke ganin idan mutum ya yi ruku'u ko sujjada bai yi tasbihi ba, sallarsa ta ɓaci. To kamar shi da yake nuna haka, kamar maganar Malik tana mai da martani ne ko saba ma wancan ra'ayin ne. Saboda haka da yace bai san shi ba, yana nufin bai san shi a matsayin wajibi ba. Ce amma yin sa a cikin sujjada, inji Ibn Rushd, yake cewa li'anna at-tasbiha fi sujudi as-salati min as-sunan allati yustahabbu al-'amalu biha inda al-jami'. Yin tasbihi a sujjada ko a ruku'u wani abu ne da yake cikin sunnonin sallah da kowa yake ganin mustahabbi ne, kowa yake ganin mustahabbi ne. Shi yasa Imam abin nan Tirmidhi, lokacin da ya kawo hadisin Uqba, bayan yayi magana akan rashin ingancin ruwayar da ya kawo hadisin Ibn Mas'ud kai, Imam Tirmidhi sai yake cewa wal amalu ala hadha inda ahli al-ilm, malamai akan wannan suke, suna aiki da wannan, yastahibbuna alla yanqusa ar-rajul fi ar-ruku'i was-sujudi min thalath tasbihat. Bayan ya kawo ruwayar da bata inganta ba da kayyade uku, sai yake cewa amma malamai suna ganin mustahabbi ne kada tasbihin kai kasa uku. Almuhim dai suna tabbatar da tasbihi. Za mu yi magana akan uku, adadin nawa ake fi so, ko daga nawa aka fi so, ko nawa ne kamala, ɗaya ne, biyu ne, uku ne, ko ya fi haka ko ya kasa haka, duk da akwai maganganun malamai akan wannan. To amma dai Imam Malik shi a tashi maganar yana ganin cewa ba dole sai an yi wannan ba. Akwai maganar Ishaq ibn Rahuya, shi ma yana ganin cewa kowane tasbihi ana iya yi, ba lalle sai wannan ba. Za mu ga cewa a cikin babin akwai tasbihi kala-kala, kamar yadda muka gani ya kawo wannan, zai kawo na Aisha, zai kawo subuhun quddusur rabbul mala'ikatu war ruh, zai ka adadin abin nan. Saboda ba lalle sai subhana rabbiyal azim shi kadai ba, dukkan wani wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum na iya yi kuma ya zan yayi wannan tasbihi din. Wannan tasbihi a cikin sujada da a cikin ruku'u da sujada, malaman Malikiya hatta na baya-baya sun tafi akan yin sa cewa yana daga cikin sunnonin sallah, ba su sa cikin wajibai ba, kuma suka yi tawilin magana Imam Malik ta hanyar ɗauko magana Ibn Rushd aljad kamar yadda muka gabatar. Sahabbai sun kasance suna yin tasbihi. Jabir, kamar yadda ya zo cikin Sunan al-Baihaqi al-Kubra, Jabir yana cewa kunna nusabbihu ruku'an wa sujudan wa naɗu qiyaman wa qu'udan. Mun kasance muna tasbihi a ruku'u, muna tasbihi a lokacin da muke sujjada, muna yin addu'a a tsaye, muna yin addu'a a zaune.
Hakanan al-jumhur, jumhurin malamai sun tafi akan wannan cewa ana yi, sai dai guda nawa ake yi, guda nawa ake yi. Da yawa daga cikin malamai suna ganin aqallu ma yujzi shine guda ɗaya. Idan mutum yayi ruku'u ya ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi ko subhana rabbiyal azim sai ya dago, to yayi ruku'u. In yayi ɗaya ya isa. Wasu suna ganin cewa sai yayi uku, kamar Al-Hasan al-Basri, kamar Ibrahim an-Nakhai, su suna ganin sai yayi uku, tunda su a gurin su ma wajibi ne. A gurin su ma idan mutum bai yi ba to sallarsa ta ɓaci, kamar yadda za mu gani. To amma suna ganin kuma sai yayi uku, aƙalla sai yayi uku. To ruwayar uku bata tabbata ba gaskiya, ruwayar uku bata tabbata ba. Ibnu Abi Shayba da Abdurrazzaq sun ruwaito daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu cewa in yayi ruku'u yayi sujada yakan yi tasbihi biyar biyar ne. Sayyidina Umar yana yin tasbihi biyar a sujada, a ruku'u yana yin tasbihi biyar a sujada. Al-Hasan al-Basri yana ga in kana so ka zo da cikakken tasbihi sai kai bakwai. Wannan maganar Hasan al-Basri, yana ga sai kai guda bakwai. Wani kuma ya ce sai kai har guda 17. Akwai wanda ya ce har 17 sai kai. Wani ya ce akwai wani suka ce akwai abin nan, akwai adna, akwai wasat, akwai kuma afdal. Akwai wanda yake na ƙasa ƙasa shine uku, sannan wasat guda biyar, sannan kuma a'la shine bakwai. An rawaito wannan daga Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, yana cikin musannaf na Ibn Abi Shayba. Amma dai abin da ake buƙata shine a samu a nutsu, a samu nutsuwa sosai. Wanda ya fi samun nutsuwa a cikin ruku'u ko sujada, babu shakka sallarsa ta fi kamala sama da wanda ya yi bai samu wannan nutsuwar ba. Shi yasa Imamu Shaukani, bayan ya kawo maganar Ibn al-Mubarak, bayan ya kawo maganar Tirmizi, Tirmizi ya ɗauko maganar Ibn al-Mubarak da Ishaq ibn Rahuya, inda suke cewa mustahabbi ne, ana so ga liman ya riƙa yin subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal sau biyar. Mustahabbi ne dan na bayansa su samu uku. In shi yayi biyar, to na bayansa su samu uku. An gane? Wato dan ya bar na bayansa akalla su samu uku, to shi yayi biyar. An sun ce duk wanda aka shugabantar, to kada yayi abin da zai hana wa waɗanda suke bin bayansa samun wata falala. Shi yasa hatta abin nan a aikin hajji, abin nan Abu Ya'la al-Farra a cikin al-Ahkam as-Sultaniyya ya ambaci cewa wanda aka sa shi amirul hajji, wanda shine yake jagoran alhazai a shiga a fita, duk inda za a je shine zai ce a zo a tafi, shine zai ce a baro wuri. Suka ce to in aka zo bai halatta shi yayi abin nan, yayi abin nan ta'ajjuli ba, ya bar mai na kwana na biyu ya zauna sai yayi kwana na uku, dan mai san faman ta'akhkhara ɗin nan, wataƙila a cikin tawagarsa akwai mai san ta'akhkhara din, to kai ya tafi sai ya ba wa wannan mai ta'akhkhara dama. Saboda haka shi ma liman kada yayi uku kawai. In yayi uku kawai to wani ba zai samu ukun ba, to sai ya biyar akalla su kuma abin nan. To wasu daga cikin malamai ma nake karantawa suna ganin cewa bai kamata ya wuce biyar ba sai da izinin mamunsa, sai sun yi ganawa da mamu, kuma ya zama na mamun ba sa karuwa. To an suna karuwa, sabon candidate ya zo bai san da wannan yarjejeniya ba, kaga ai. Saboda haka suna ga in zai wuce haka to ya zama na mamunsa sun sani cewa to ni fa zan riƙa dogon sujjada, dogon ruku'u, kun yadda? A ba matsala, in ma fa ka kai to sai yayi. Amma suka ce da sharaɗi ya zama kada wasu zama suna karuwa a masallaci, iya su su kaɗai suke sallah, da in wasu sababbi na zuwa kaga za a yi kuma daga baya wannan ya zo bai san da sharaɗin ba. Wannan fahimta ce ta wasu malamai, ba wai sharaɗi ba ne cewa sai an yi wannan. To amma dai abin da suke abin nan ƙarfafawa shine kada liman ya riƙa yin abin da mamunsa, cikin mamunsa wani zai cutu. Kila a cikin mamunsa akwai wanda ba zai iya daɗewa a hakan ba, ko a ruku'un ko a sujjada, to kada ya ce zai ɗau dogon abin nan. Akwai sanda Sheikh Muhammad Taqiyuddin al-Hilali Aka bashi limanci. Lokacin duk wani babban malami in ya zo ƙasar Saudiya ana iya bashi ya yi limanci a ɗaya daga cikin haramai ne. To ya karantarwa a nan Madina, Jami'ar Islamiyya. Babban malami ne, ya rasu da jimawa tun cikin 80s. To lokacin da ya zo yana karantarwa a nan, sai aka ce zai riƙa yin limanci. To shi a sujjada da ruku'u sai ya yi tasbih 15. To kuma guri ne da mutane da yawa daga ko'ina zuwa ake, kuma za a ga tsofaffi, wani ma a riƙe ake da shi. To ka zo ka yi ruku'u da shi ka daɗe tasbihi 10. Aka ce a da Allah ya ɗan rage, ya ce shi haka yake sallarsa, in an yadda ya yi, in ba a yadda ba a haƙura. To la haka aka haƙura. Eh, shi cewa ba zai rage ba. To aka ce to tunda haka ne dai an haƙura da limancin naka, bai zama dole ba. To sauraka ba daidai ba ne liman. Akwai masu zuwa sujjada ƙarshe su ja dogon sujjada, ana yawan tambaya akan wannan. Wasu har suka ɗauka wata sunna ce, in an zo sujjada ƙarshe a daɗe, a daɗe, a daɗe, a daɗe, a daɗe. Sauran sujjododin ya yi su normal yadda aka saba yi, amma da ya zo sujjada ƙarshe sai an gaji. Wannan ba shi da asali. To ban kwana sallar in ya gama je ya tashi mana ya ta yi yadda yake so. Fa idza salla ahadukum liwahdihi falyutawwil ma sha'a, haka annabi ya ce. In mutum yana sallah shi kadai yayi ta doguwa yadda yake so. So kana sallah da jama'a, to ka tuna akwai wasu a bayanka, wataƙila wani yana nan kansa sarawa yake, in ya sujjada nan kamar ya tsage haka da kyar yake ƙoƙari yana yi. Ka zo ka ɗau wannan, shi kuma ba zai ɗagowa ba. In ya ɗago ba ka ɗago ba, sallar sa ɓaci. To ba zai iya yadda ya ɗago ba ka ɗago ba. Sauraka ba daidai ba ne mutum ya riƙa irin wannan. Akwai da yawa waɗanda suke wannan, amma ba shi da tushe, ba shi da asali. Kuna ga yadda malamai suke ta tattaunawa akan adadin nawa za a yi ba nawa za a yi ba. Akwai maganar Shaukani a Nailul Autar, bayan ya kawo maganar Ibn al-Mubarak da Ishaq ibn Rahuya da suke cewa mustahabbi ne liman yayi biyar, sai yake cewa wala dalila ala taqyid al-kamal bi adadin ma'lumin, bal yanbaghi al-istiktharu min at-tasbih ala miqdari tatwil as-salati min ghairi taqayyud bi adad. Cewa babu wani dalili da ya nuna an ƙayyade mutum da wani adadi, a ce kai ya wuce kaza ko sai yayi kaza, ko in yana son ya samu kamala sai yayi kaza. A ce yin kaza shine kamala, kamar wanda su ce uku ko su ce biyar ko su ce bakwai ko su ce 10 ko 15 ko 17. Ya ce bai kamata a faɗi haka ba. A ban mutum dai yana da kyau dai mutum ya yawaita tasbihin a cikin sallar tashi gwargwadon yadda ya kamata ya tsawaita sallar. Wa amma ijabu sujudi sahwi, akwai waɗanda suka wajabta sujudar sahwi, kamar yadda za mu gani cewa in ka bar subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal azim za ka yi sujada sahwi. To shine yake cewa wanda ya ce sujada sahwi ko kuma fi ma zada ala tis'i, wato wani ya ce in kayi ya wuce tara to sai kayi sujudu sahwi, ko kuma istihbab an yakuna adadu tasbih witran la shafa'an, ko kuma cewa sai ya zama witiri, kayi uku ko kayi biyar ko kayi bakwai ko kayi tara ko kayi 13. Ya ce wannan fi ma la dalila alai, abu ne da babu wani dalili da ya tabbatar da shi. Saboda haka duk wanda mutum ya samu dai yayi. Imamu Shafi'i za mu ga shi ma ya tafi akan cewa mutum zai tasbihi guda uku, ya yi tasbihi guda uku, amma shi ya ƙara da cewa bayan ya yi tasbihin guda uku sai kuma ya faɗi abin da ya zo a cikin hadisin Ali da muka karanta a baya, hadisin Ali na cikin Sahih Muslim. Idan a ruku'u ne ce Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu. Idan a sujjada ne ya ƙara Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma Allahumma laka sajadtu wa bika amantu, har zuwa ƙarshe. Imam Shafi'i yana faɗar haka cewa mutum zai iya ƙara wannan, sawa'un liman ne ko munfarid ne. Yake cewa wa huwa takhfifun la tathqil, yake cewa yin hakan ba tsawaitawa ba ne, saboda annabi yayi, saboda ba tsawaitawa ba ne. Wannan dan ya zama kamar martani ne ga wasu waɗancan malamai cikin malaman Shafi'iyya waɗanda suke ganin cewa ba zai ƙara sama da tasbihi uku ba sai da yardan mamunsa, kuma su zama mamu ɗin ba sa ƙaruwa. To shi kansa Imamu Shafi'i ɗin ya yarda a yi ukun kuma a ƙara da abin da ya zo cikin hadisin Al-Imam Shafi'i, abin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Wanda bai samu yayi tasbihi ba a ruku'unsa ko a sujjadarsa, aktharul fuqaha cewa tujzi'u salatu, sallarsa ta yi. Mutum ya ruku'u bai samu yayi ba. Wannan shine kaulin Malik, kaulin Abu Hanifa, kaulin Thauri, kaulin Imam Shafi'i. Duk sun tafi akan cewa sallarsa ta yi. A zahirin maganar Imam Ahmad, zahirin mazhabarsa, da kuma maganar abokinsa Ishaq ibn Rahuya, Ishaq ibn Ibrahim, cewa idan mutum ya bar tasbihin da gangan ne, sallarsa ta ɓaci. Idan kuma bisa rabkanuwa ya manta tasbihin, to zai yi sujudu sahwi, zai sujada guda biyu, sujudu sahwi, wato zai sujada ba qabli. Akwai waɗanda suka zarma sosai cikin malamai wanda kaulin su baya da ƙarfi, cewa ko bisa rafkanuwa ko bisa kuskure ba zai faɗi ba, in mutum bai yi shi ba to ba sallah. To wannan kaulin yana da tsauri sosai. A cikin Malikiya akwai waɗanda suke da wannan kaulin, duk da cewa gashi Maliku radiyallahu rahimahullahu ta'ala bai tsananta ba a cikin harkar tasbihin, har ma yana ganin babu wani abu takamaimai, kawai abin da ake buƙata dai hannun kai kai abin ɗinka. To amma a cikin mazhabar Malikiya akwai malamai kamar irin su Yahya ibn Yahya, Ali ibn Dinar, su suna ganin cewa idan mutum bai yi su ba, ko da gangan ko da wasa ko da kuskure, ba da sallah. Su kaga sun tsananta, sun wajabta. Wannan shine abin da Al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan ya fi karkata zuwa gare shi, cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi kenan. Tabbas yin tasbihi ba zai taba zama daidai da rashin yin sa ba. Yin sa ba zai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo sallar kanta tasbihi, ce inna ma hiya tasbihu wat takbir wa qira'atul Qur'an. Ce sallah ba wani abu ne, tasbihi ne da kabbara da karatun Alqur'ani. Saboda kaga Allah subhanahu wataala ya kirawo ta tasbihi kamar yadda ya kira ta Qur'ani, haka Allah subhanahu wataala ya kirawo ta tasbihi. To haka wannan nuna cewa bai kamata a ce sallah ta rasa tasbihi ba a cikinta, kamar yadda ba zai yi ba a ce sallah ta rasa karatun Alkur'ani a ciki. Sauraka yin ya fi rashin yin. Sannan kuma mutum ya yi iya bakin gwargwado yadda zai tabbatar da khushu'i a cikin ruku'un nasa. Kada ya ji cewa an ce ko da yi ɗaya kai ya isa, mutum ya zama sallarsa haka yake. Akwai hadisi a cikin Musnad Imamu Ahmad da kuma Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i, hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa, Anas yake cewa babu mutumin da na yi sallah a bayansa kuma sallarsa ta kowa kama da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar dan saurayin nan. Ya nuna Umar dan Abdul Aziz. Ya ce babu wani mutum da na yi sallah a baya kuma sallarsa ta fita kowa kama da ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar dan saurayin nan. A lokacin Umar ibn Abdul Aziz yana saurayi. Daga baya sai abin nan, sai su jama'a abin almajiransa sai suka yi kula da sallar Umar ibn Abdul Aziz, sai suka kula a taƙaice abin nan, a ruku'unsa zai tasbihi 10, a sujjadarsa zai tasbihi 10, zai ci subhana rabbiyal azim, subhana rabbil har sau 10, a sujjadarsa zai faɗi haka. To kaga wannan ya nuna kenan ƙaidin ukun ba sharaɗi ba ne, a kuma sannan ƙaidul wutri shi ma ba sharaɗi ba ne, kamar yadda Imam Shaukani yake faɗa. Da sun ce fa harazna fi ruku'ihi 10 tasbihatin wa fi sujudihi 10 tasbihatin, sai muka kaddara tasbihi 10 a ruku'unsa, muka kaddara tasbihi 10 a sujjadarsa. Kaga babu wutiri a nan, sannan kuma ba kayyade shi da abin nan ba. To gwargwadon yadda mutum zai iya samu yayi, kuma in liman ne yana tare da yana la'akari da waɗanda suke bin sallah, to wannan shi aka fi buƙata yin haka, kuma sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wa sallama. Za mu ga a nan hadisin a wajen ruku aka ce subhana rabbiyal azim, aka yi amfani da kalmar al'azim. Al'azim shine mai girma. Sujjada kuma subhana rabbiyal a'la. To wasu daga cikin malamai sun hararo kamar hikimar da ta sa aka bambance, can aka ce al'azim, nan aka ce al'a'la. Al'a'la shine mafi ɗaukaka. Sujjada Shine lokacin da bawa yake kai goshinsa ƙasa, wanda ya fi nuna ƙasƙantar da kai ga Allah da ƙanƙantar da kai ga Ubangiji subhanahu wata'ala sama da ruku'u. Sujjada ta fi nuna ƙasƙantar da kai gaban Allah sama da ruku'u. To sai aka yi amfani da kalmar a'la, wanda ta fi nuna ɗaukaka sama da al'azim, saboda yanayin da bawa yake ciki a lokacin ya fi nuna ƙasƙanci ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka sai tasbihin da ya zama a nan wannan yanayi ya fi tasbihin da ya kasance a cikin ruku'u. Wasu kuma suka ce saboda a lokacin da bawa yake ƙasa, to kuma a daidai lokacin yake tunanin Ubangiji sama da shi yake. Saboda haka kada yin ƙasa da goshi ya sa ka yi tunanin ko Ubangiji ya yi ƙasa. A'a, kana ƙasa amma kana kiran shi al'a'la, wanda yake mafi ɗaukaka. Saboda haka kuma bawa ba zai zama ya samu karɓuwa a gurin Allah ba sai lokacin da ya fi nuna ƙasƙancinsa gaban Allah. Gwargwado yadda zai nuna ƙasƙancinsa da gazawarsa da shi ba kowa ba ne a gaban Allah, lokacin kuma yake samun matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. Shi yasa yake ci Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa yafi kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake sujjada, lokacin da ya sujjada. Ce wasjud waqtarib, yi sujjada dan ka kusanci ubangijinka, ka samu kusanci da shi. Wannan yana nuna cewa ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala shine kusanci gare shi subhanahu wata'ala. Za mu tsaya a nan. Abinda muka yi na daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure, Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.